أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 11 ga watan 8 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 2 ga watan Almuharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan filin duniya da kuma lahira. ‘Yan uwa musulmi, tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Taubati aya 37, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko ba can bayan kujera. Ko bayan kujera.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ويحرمونه عاما ليوادئوا عدة ما حرم الله، ليوادئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله. زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Yace ‘Yan uwa musulmi, wannan Suratul Taubati ta gaya mana irin alƙawaran da aka yi. Ana yin alƙawari a kowane wata tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mushrikai kafiran Makka. A yi sulhu cewa babu yaƙi, ba za a taɓa addini ba, ba za a tsangwami kowa ba, kowa ya zauna ala hidatihi akan abin da yake. Amma babu tsangwaman juna. Ba kafirai suka yi ta yaudara, suka yi ta kukkunce wannan alkawari, suna yaudarar musulmi, har Allah ya fito a filin Arfa ya ce to an watsar da wannan alkawara gaba ɗaya, yanzu an rusa su. Duk mai son wani alkawari to sai dai a sake sabo, ɗan uwa musulmi, a cikin wannan. Haka Allah ya yi kuma ya ƙirga mana watanni da suke bayyana mana a shekara guda 12, ya alaƙanta su da ibadan da muke ciki, ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Waɗannan wata 12, ya ku musulmi, ya ummata Muhammadi, ya al'umman Annabi Muhammadu, kada ku zalunci kanku da kanku a cikin wannan wata da Allah ya tsara mana domin ibada. Ya ce musu zalika dinul qayyim, shine addini tsayayye wanda Allah idan an fara daga shekara har shekara ta dawo ba a daina wannan ibada, ɗan uwa musulmi. Kuma akwai tambaya da aka yi kwanakin bayan nan daga Nijar wajen Malam Abdul Nasir ɗin nan, bayan rabon gadon nan, domin na manta ya haɗa da akwai bayan waɗannan magada, ya ce akwai ɗan uwan mamacin. To nake so in tunatar, shi gado idan aka ce mutum ne da ‘ya'yansa, daga cikin ‘ya'yan sai ɗayan ya rasu, wanda ya rasu bai da mata, bai da ‘ya'ya, sai dai uba ko uwa, dukansu biyu suna nan. To yayunsa ko ƙanninsa, uban nan ya kange su. Ba a tsallaka tsoho a je a gaji ƙani kowa, tsohon nan shi zai gade da shi da uwa. Yayu da ƙanninsa sai dai a ba su sadaka. Sannan in mamacin nan yana da mata, yana da ‘ya'ya maza da mata, to yayunsa sai su yi haƙuri ko ƙanninsa, sai dai a ba su sadaka. Idan mamaci yana da ɗa guda ɗaya namiji, to ya kange wansa, ya kange ƙaninsa. Za su gaje shi ba. Don haka mutane guda biyun nan suke hana wa ko ƙani ya gaji ɗan uwansa. Uba, ɗa namiji na mamaci. To don haka, amma in dan ya mutu ya bar matarsa, ya bar uwarsa, ya bar ƴaƴa mata ko su miliyan ne, duk farillan da Allah ya ɗeba musu za a ba su, za su bar su ragowar dukiya ba za ta ƙare ba. To a nan ne yayun mamaci ko ƙanninsa za su zo su yi ta asubanci a ce ga dukiyar ƙanin masu farilla mata an sallame su. Amma in akwai uba ko ɗan mamaci namiji ko da guda ɗaya ne ba saura, To ya kange yayu da ƙanne, nan ne kawai yayu da ƙanne ba sa gado. Don haka shi yasa Allah ya ce an umurce mu, wato lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna, yayu kanne ko su ne alqarabuna, walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. To aqrabuna sai in ba uba ba ɗa namiji na mamaci shine aqrabuna za su samu, amma in akwai uba ko ɗa namiji na mamaci ya kange su. Wannan shine abin da muka manta wancan karon ba a yi maganarsa ba. To ɗan uwa musulmi, alƙawaran da suran nan ta nuna mana, to kafirai sukan yaudari musulmi, a dalilin haka Allah ya fusata ya zo ya ce wa adhanun minallahi wa rasulihi, ko bara'atun minallahi wa rasulihi. Don haka sai Allah ya ce innaman nasi'u, ta hanyar da su kafirin suke yaudaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabansa, jinkiri da suke yi, jinkirtawa na canji na wata. Idan an yi misali a watan Ramadana ba yaƙi, ko watan Zulhajji ba yaƙi, ko watan Almuharram ba yaƙi, to sai su je su farma musulmi. In an ce ai akwai alƙawari, su ce a'a, sun ɗauke wannan wata da aka yi alƙawari sun kai shi watan gaba, don haka za su yaƙi musulmi. To irin wannan Allah yake faɗa, yin haka da suke yi, su canza ma watan da aka yi alƙawari su kai shi wani watan don su farma musulmi, ziyadatun ƙari ne fil kufri, akan kafirci, ai kufrun ala kufri. Allah ya ce yudallu bihi alladhina kafaru, in an zo karatun ɗaya, amma a Warshi aka ce mi? Yudillu bihi alladhina kafaru. Allah na ɓadda waɗanda suka kafirta da irin wannan canji, ko yudallu bihi alladhina kafaru, ana ɓadda waɗanda suka kafirta da irin wannan canji. Fi'ili ne ya zama mugayyiru sigati, an canza masa daga ma'alumi zuwa majahuli kawai. Ɗan uwa musulmi, sai ya zama yuhillunahu ama, kafirin suna halattar da wannan wata a wannan shekara, wa yuharrimunahu aman, a wani wata kuma sai su haramta shi. Kaji canjin da suke yaudaran musulmi. Allah ce suna irin wannan canji liwaqi'u, ay liwaqi'u, don su dace iddata ƙididdigan nan da Allah ya yi ma harrama Allahu, abin da Allah ya haramta. Su ce ai Allah an haramta a wannan, da su ma suna da ‘yanci su canza watan, su haramta wani su halatta wani. Da haka ne Allah ya ce fa yuhillu, suka yi ta halattar da ma harrama Allahu, abin da Allah ya haramta. Zuyyina lahum su'u a'malihim, an ƙawata musu wato mugun aikin su irin wannan na warware alƙawari, na wato cutan Annabi Muhammadu, na ha'intan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallahu Allah la yahdi, bai shirya da alƙawma irin mutanen nan alkafiri na kafire masu irin wannan ɗabi'a. Sai ya ce
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله، إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Ya ce To yanzu an dawo kan gwarazan Annabi Muhammadu, sojojin Annabi Muhammadu, sahaban Annabi Muhammadu ridwanullahi alaihi. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, mun gaya muku daga Bakara har Nasi, in kaji an ce ya ayyuhal ladina amanu da sahaban Annabi suke ake. Da su Allah yake mukhataban lahu, yana magana da su ne. Yace ya ayyuhal ladina amanu, mu ɗin nan duka yanzu in kaji an kira mu amani, sai in mun yi irin na sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan. Sai mu in mun yi irin nasu muke samun amani, idan ba mu yi ba to ba za mu samu wannan amanu ba. Don haka Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, malakum, mi ya same ku, idza qila lakum munfiru fi sabilillahi, idan an ce ku fita tare da annabinku fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah, ku je ku yi jihadi garin da ake so a je a yi, ithaqaltum ila al-ardi, sai ku yi nauyi ku zauna zuwa ga ƙasa, wato ku ki tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Araditum bil hayati dunya, yanzu kuna kallo ya kusa ban Annabi, manzon Allah ya ɗauki takobinsa ya fita yaƙi, Ku ku zauna a gida, ku ki bin sa, ku taimake shi yaƙi. To rayuwar duniya kaɗai kuke buƙata min al-akhirati, ba kwa son lahira? Allah ya ce ku fita ku yi yaƙi. Ai fa ma mata'ul hayatid dunya, rayuwar duniya, amfanin rayuwar duniya bai zamo komi ba fil akhirati in an kwatanta ta da rayuwar lahira, illa qalilun. Ai quti al man'ut wa subita alal man'ut alai, ai illa mata'un qalilun, face amfani ne ɗan ƙanƙani in an kwatanta da duniya da lahira, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا.
Ya ce mana,
والله على كل شيء قدير.
In ce dai baka shan sanyi, baka shan ruwan sanyi ko? Kar ka sha, ni da kai dukar mu sha. Yawa, to mi muke ci malam? Ni yanzu na sha ruwan sanyi ba sai hallaka ni ba? Ba komi a ciki, ba cin nama, ba wani abu. Allah gafarta malam, eh? Kaji su ko? Ta ko ina sai sun kare. Alhaji Muhammadu, nama ne ba ka kawo Alhaji Muhammadu. To Allah Ubangiji, Allah Ubangiji ya za mu gama lafiya. Amin, albarka alqur'ani. Yace illa tanfiru, idan ba ku tafi ba, ba ku fito ai ma'ana biyu kun tare da annabin ku kuka taka masa baya ba, yu'adhibukum, Allah zai azabtar da ku, ya ku saban annabi, azaban aliman, azaba mai raɗaɗi. In dai ɗabi'an ku ba za ku huta ku raka annabi yaƙi ba, to Allah zai azabtar da ku. Wa yastabdil qauman ghayrakum, kuma Allah zai canza wasu mutane wanda ba ku ba, ya kawo masu taimakon annabi, wala tadurruhu shay'a, ba za su cutar da Allah da komai ba. Idan an canza ku ba za ku yi Allah komai ba, a kun canzu kenan. Wallahu Allah ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi na ya kauda ku ya kawo wasu masu taimakawa annabi, kadirun mai yawan iko ne. Sai ya ce,
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن لا تحزن إن الله معنا.
Na'am.
فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها.
Ya ce,
وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى.
Ya ce,
وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Illa tansuruhu, ya ku sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya ku ummata Muhammadin, ya al'umman annabi Muhammadu, illa tansuruhu, alha'u a'idun damirun a'idun ila Muhammadin sallallahu alaihi, idan ba ku taimaki annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, faqad nasarahu Allah, to ai hakika Allah ya taimake shi. A yaushe? Id akhrajahu alladhina kafaru, a lokacin da kafirai suka kore shi daga Makka akan Alqur'ani. A wani hali? Thani yathnaini, yana biyun na biyu, bayan annabi akwai na biyu, bayan na biyu akwai annabi. Wannan sai ka haɗa su a samu mutum biyu. Idan ka samu mutum ɗaya, sai an kawo wani, sannan an haɗa ake zama mutum biyu. To a wannan hali kafirai suka fudda su, in huma fil ghari, a lokacin da suka ɓuya a cikin kogo bayan kafirai sun kore su. Idh yaqulu li sahibihi, a lokacin da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake faɗa ma wannan sahabin nasa da suka ɓuya a cikin kogo, lisanul hali, sahabin nasi hankalinsa ya tashi, gashi dai kafirai sun biyo su da makamai za su kashe su da shi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce su shiga wannan kogo su buya. Kuma sannan wannan sahabin yana jin kafirai suna cewa nan suka shiga, wasu na ce ba nan suka shiga ba. Shi sahabin yana ji, Ya yi tsammani ran nan za a kashe shi, za a kashe Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hankalinsa ya tashi, shine lisanul hali na wannan aya. Manzon Allah sai ya ce wa wannan sahabi, la tahzan, kar kai bakin ciki, kar ka shiga damuwa. Kaga a inda Allah ya ce mu buya a cikin kogon nan, inna Allaha ma'ana, shi Allah yana tare da mu, ba zai bari a kashe mu ba. Malam, bayan ya haka Allah ya kawo fa anzalallahu sakinatahu alaihi, sai Allah ya saukar da natsuwansa akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da natsuwansa akan wannan sahabi nasa, hankalinsu ya kwanta. Bayan wannan tsira da suka yi, kafure sun koma, ba su same su a kogon nan ba. Maluma masu ƙarin gishiri ma, karka tambaye ni aya ko hadisi, sun ce daga shigansu ma ai gizo-gizo yayi saƙa a bakin, sannan kurciya ta yi ƙofa abin nan kan bakin kogon dutsen har ta yi ƙoyi guda biyu a wurin. Ga gidan gizo-gizo ya toshe kogon, ga kuma kurciya. To ya za a ce yanzu gizo-gizo ya saƙa wurin? Ya za a ce kurciya har ta yi ƙoyi yanzu, har ta yi ɗaki, har ta yi ƙoyi a gun? In ji maluma. Kafirai da suka ga wannan ƙwai, ga kurciya ta yi ƙwai guda biyu, ga gizo-gizo ya yi saƙa bakin kogon a toshe. Wani ya ce suna nan a ciki, wani ya ce kai mahaukaci ne. Da sun shiga da ba su bankaɗe wannan abun ba. Kaji gaskiyan malamai ko? Eh, suka yi shawara dai, suka tantance, suka yadda dai kai ba kowa a nan. Don da kowa da an rusa wannan abun. To sai suka koma. Karka tambaye ni aya akan wannan bayani, Allah gafarta malam. Shi dai Allah ya ce daga nan fa anzalallahu sakinatahu. Sai Allah ya saukar da natsuwansa alaihi akan shi annabi. Sannan Allah ya saukar da natsuwansa akan wannan sahabin annabi. Wa ayyadahu, sai Allah ya taimake shi, ya karfafe shi bi junudin, da wata runduna malam. Wanda rundunan nan kai annabi da kai da jama'ar ka kaf lam tarauha, ba ku ganta ba. Yau ana ganin mala'iku ne? Mala'iku Allah ya turo bayan annabi sun fita daga wannan kogo sun tafi. Waja'ala kalimatal ladina kafaru sufula. Tsiran da annabi yayi da wannan sahabi suka fita suka isa birnin Madina, to daga nan ne Allah ya sanya kalman kafurai ta zama as-sufula, ta kaskanta har ila yawmil qiyamati. Ƙasa ƙasa za ta riƙa yi, dan uwa musulmi. Wa kalimatullahi, sai ya zamo kalmar Allah, ai wa dinullahi, addinin Allah ya zama hiyal ulya, ita ce madaukakiya ila qiyamis sa'ati. Wallahu Allah azizun, ai mabuwayi ne. Allah abun da ya tasan mu ai ba abun da zai gagare shi, hakimun kuma goni ga tsara dokokinsa. Ku dubi hikiman da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsiratar da su suka koma birnin Madina. Birnin Madina ma ba a tsale su ba, domin yaƙuƙuka da aka yi suna nan da yawa. Akwai wanda malamai suke kiransa Tabuka. Akwai, karka tambaye ni aya akan wannan, amma dai malamai sun ce yaƙin Tabuka, yaƙin da kowane sahabi yake tsoron zuwa, saboda birnin garin Yahudawa ne, ga ƙarfin kuɗi, ga ƙarfin makamai, ga kuma yawa, ga kuma sun haɗa kai da mushrikan Makka. Wannan yaƙin ba kankani ba ne. Da Allah ya kawo sauƙinsa gaba ɗaya aka je ma ba a yaƙin ba, haka sabon suka dawo. Ita ce Allah ya ce lam yamsashum su'un, ko kaya ba wanda ta sauka. ‘Yan uwa musulmi, don haka in Allah ya karɓi yaƙi, to ai yaƙi ya ƙare. ‘Yan uwa musulmi, to don haka wallahu Allah azizun mabuwayi ne, hakimun gwani ga ƙara dokokinsa. Sai ya ce mana
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ya ce mana Malam Musa.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ya ku sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Allah yake yace infiru, ku fita, ai ma'ana biyu ku tare da annabinku. Ashe annabi ya fita yaƙi, kana zaune a gida, kai ai malam ko baka san laifi baka son kai laifi. Ku fita kifafan, khifafan wa thiqala, ai shababan wa shuyukan. Wannan yaƙi da aka ce ake so ku fita, ku fita da samarinku da manyanku. Kuma ku fita kuna da nauyin iyali ko kuma ba ku da nauyin iyali. Ana so dai wannan yaƙin kar a rigu a fita, sai waɗanda za a bari masu gadin gari. Idan kun je Wajahidu bi amwalikum, ko kuma kifafan ku fita da kaɗan kaɗan, ba sai kun yi gangan ku ba, wa thiqalan, ko ku fita in ba ku fita duk Allah ya yarda. Wannan ba a kiransa jinkiri. Wajahidu, ku je ku yi jihadi tare da annabinku, bi amwalikum, ku cire dukiyanku ku sa, wanda bai da makami a saya masa, wanda bai da guzuri a bashi a ajiye a gida, wa anfusikum, kuma ku je da kawukanku a gwarza wannan yaƙi fi sabilillahi li ila'i kalimatillahi. Ana son kalman Allah ta ɗaukaka, kuma tun daga wannan lokaci ta ɗaukaka, yau gashi ta zo mana. ‘Yan uwa musulmi, don haka ku fita a irin wannan hali, ku je ku yaƙi tare da manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wannan yaƙi da za a tafi. Zalikum, ku fita ku reka annabi yaƙi a gwarza yaƙin nan da ku, khairul lakum, shi yafi alheri a gare ku. Don in ba ku fita ba, yaƙin zai ci ba a gida a zuwa ɗaure ku, da ku da dabbobinku da ƴaƴanku da matanku, kuna kallo an ɗaure ku bayan da za ku yi. In kuntum ta'lamuna zalika, in kun kasance kuna sanin wannan illa, to kar ku zauna a gida. Sai ya ce,
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك.
Ya ce mana,
ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Allah ya ce, ya Rasulallahi, waɗanda suke tababan fita suke shakkan fitan nan, law kana aradan qariban, da sun san wata ganima ne, shine arada qariban, a kusa, za a je a karɓo ta yanzu a dawo, wa safaran qasidan, tafiya kuma matsakaiciya ba nisa kamar inda za a je garin Yahudawan nan, kusa kusa za a samo ganima a sauƙi, kuma tafiyan ba ta da wahala, lattaba'uka, annabi da sun bi ka. Kaga munafurci ya fara shigowa. Walakin sai dai abin da yasa waɗanda suka ki zuwa innan su tafi da kai wannan yaƙi, ba'udat alaihimu shuqqatu, tsananin tafiyan yayi wahala a kansu, sannan a je a tinkari waɗannan mayaƙa masu miyagun makamai da ƙarfin kuɗi da ƙarfin abun hawa, ya musu wahala, sun tsori ta annabi sallallahu alaihi wasallama. To bayan kun je kun yi yaƙin, su waɗannan da ba su je ba, in kun dawo, wa sayahlifuna billahi, za su zo suna rantse muku da Allah, annabi Muhammadu. A cikin rantsuwan suna cewa, ya Rasulullahi, lawis taqana, ai mu da mun samu iko, mun samu cikakken guzuri da cikakken makami, mun shirya wa wannan yaƙi, ai tinin la kharajana ma'akum, da mun huta yaƙin nan tare da ku. Allah ya ce, annabi Muhammadu, dubi ka gani, yuhlikuna anfusahum ay bil halakil kadhib. Ka duba yadda suke halakar da kansu da rantsuwan ƙarya, kuma yanzu bayan sun yi munafurci sun ƙi, kuma kun zo suna rantse muku wai da sun samu wannan sharaɗi da sun fita tare da ku. Allah ce suna halakar da kansu ne da wannan rantsuwa, laifi akan laifi. Wallahu, Allah ya alamu, shi Allah yana tabbatarwa ya sani, innahum, lalle su lakadibuna, ƙarya suke, munafurci suka kulla. Sai ya ce,
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا، حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Sallallahu alaihi wasallama. To yanzu sai Allah ya waigo, wannan dai abin da ya faru ya faru. Don sun zo sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi, inna buyutana aura. Mu ba mu kinta gidajen nan namu ba, ban yi mu ce fa ne ba, ba mu ajiye abin nan ba, babu ma da halin da za mu je wannan yaƙi, yanzu gidanmu ma a ƙaraice yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama la ya'lamul ghaiba, bai sanin gaibi. Yace walau kuntu a'lamul ghaiba lastaqsartu min alkhairi wa ba masaniyasu. Annabi ya ce ban son gaibi ba. Da suka zo suka kawo masa wannan kuke, wato da tausayin annabi rahamarsa, sai ce a to ai shikenan, ku je ku zauna sai mun dawo. Ashe munafukai ne suka zo suka faɗa masa wannan. Yanzu sai Allah ya waye ga kansa annabi ya ce afallahu anka. Kai, wannan kaji gata wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi dan gatan Allah. Wai kafin ya masa magana ya ce annabi Muhammadu, Allah ya yafe maka.
Kafin ya faɗa masa abin da zai faɗa masa, don kar manzon Allah ya ji wani abu a ransa kuma ya saba wa Allah, hankalinsa ya tashi. A'a, sai Allah ya ce, Annabi Muhammadu, Allah ya yafe maka, amma lima azinta lahum, don me ka musu izini? Yanzu in Allah ya zo ya zarge shi, annabi don me ka musu izini? Annabi ba zai ji wani abu ba. To sai Allah ya shafe wannan zuciyar annabi, ya ce Annabi Muhammadu, Allah ya yafe maka. Bai ma san me zai gaya masa ba, sai ya ce lima azinta lahum, don me ka musu izini? Baka bari ba tukun hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, wanda masu gaskiya daga cikin su ya bayyana gare ka, don me zaka ba su izini? Ka bari ka fita yaƙi ka ga waye ya bi ka, waye ya ƙi bin ka. Wa ta'lamal kadibina, baka bari maƙaryata suka bayyana gare ka baka san su, Annabi Muhammadu, daga zuwa kawai kace su je su zauna, ka ba su izini. Mana ai zargin an yafe shi. Annabi Muhammadu ya gafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Laifin da kai da in kayi da wanda za ka yi nan gaba in za ka yi, Allah ya yafe maka annabi. Annabi bai da zargi tsakaninsa da ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Allah ya ce to ka lura nan gaba ya Rasulullahi, la yasta'dinuka allazina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda duk suke yin imani da Allah, sun aminta da Allah, sun aminta in sun je fagen dagan nan in an kashe su sun tafi aljanna, sun yi shahada, sun aminta in sun ci nasara za su ɗebo ganima halal daga Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, za a mutu, za a tada mutane bayan mutuwa, za a yi hisabi, akwai wuta akwai aljanna. Wanda duk suka yadda da wannan ba za su zo su nemi izininka an yi jahidu akan su ki su je su yi yaƙi bi amwalihim da dukiyansu wa anfusihim da kawunansu ba, suna lafiya. Wal yawmil ko wallahu Allah alimun, ai masani ne bil muttaqina, da halin masu tsoron Allah irin waɗannan. Duk masu imani da Allah ba za su zo su nemi izinin ka su ki zuwa yaƙi su ba da dukiyarsu da kansu ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce,
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Imana yataraddaduna kusan akwai ta ai dukkan masana ba sa iya ba. Allah ya ce innama khafatun wa makafufa kadai yasta'dinuka allazina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kadai waɗanda suke neman izininka kasu tafi yaƙi su zauna a gida da gangan, su ne waɗanda ba sa yin imani da Allah, ba su aminta da Allah ba, ba su yadda in an kashe su aljanna za su tafi ba, wal yawmil akhir, ba su yadda da ranar kiyama ba, duk abin da aka faɗa za a yi wa mai shahidi ran kiyama ba su yadda da shi ba. Kai wartabat qulubuhum, zukatansu sun yi shakka akan wannan al'amari, ba su aminta cewa in an kashe su a fagen daga sun yi shahadar aljanna za su samu ba. Allah ya ce wartabat qulubuhum fahum, su haka suka zauna fi raibihim, ay fi shakkihim, a cikin shakkansu ya taraddaduna, suna kai komo, zuciyarsu bata tsaya gu ɗaya ba. Anya in an kashe su ko aljannan da aka yi alkawarin nan gaskiya ne, ko dai an kashe su a banza? Ba su yi imani da wannan ba, don haka yasa ba sa yadda su riƙa ka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin wanda yake gani in ya je yaƙi za a kashe shi a banza, zai je ne? Haka halin su ya zama waɗannan munafiki. Sai ya ce,
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة.
Na'am.
ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Malam kaji halayensu, Allah ya ce walau aradul khuruja, annabi duk uzurin da suka kawo maka ƙarya suke maka. Walau da aradul khuruja sun yi nufin fita zuwa yaƙi tare da kai, da kafin ranar yaƙin ma ya zo la'addu lahu uddatan, da sun shirya wa yaƙi shiri, da sun samu makaminsu, da sun samu abin da sun san hidiman da za su yi su shirya wa wannan yaƙi.
Walakin sai dai kariha Allahum bi'athahum, ai kariha Allahu kuruzahum, Allah ne yake fitan su kawai. Fa thabbatahum, Allah sai ya tabbatar da su a ƙasa, ya zaunar da su, ya hana su fitan saboda munafurcin su. Wa qila qa'udu, aka ce ku zauna ma alqa'idina, tare da mazauna gida, tsofaffi, guragu, makafi, waɗanda ba za su iya yin yaƙi ba, ku je ku zauna tare, kuma ga su lafiyar. Malam, kaji bala'in da Allah ya ɗora musu. Sai ya ce
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم.
Sai ya ce mana
والله عليم بالظالمين.
Malam, babin munafurci fa aka shiga yanzu. Lau, Allah ya ce koda kharaju fikum, annabi Muhammadu, waɗannan mutane sun fita a cikin ku, ai ma'akun, tare da ku a wajen wannan yaƙi da aka tafi, ma za dukum, ba za su kare ku da komai ba illa khabalan, sai dai barna. Kuma wala awda'u khilalakum, da sun haura kumanku, sun tabbata khilalakum a tsakaninku, ga ku ga su, amma a wajen yaƙin ba yaƙin ya kai su ba. Ya buguna kumul fitinata, fitina kawai za su yi ta nema a tsakaninku. Su je su zuga mutane a ce kai yanzu ka zo yaƙin nan, wancan kafiran da ake ce musu kafirai, ba akwai babanka a ciki ko ɗan uwanka, yanzu sai ka kashe shi. Malam, haka suka fara yi. Allah ya ce ko sun ji haka za su riƙa yi, su haɗa fitina, su rusa yaƙin ka annabi sallallahu alaihi wasallama da irin wannan kalamai na jan hankali na yaudara. Wa fikum, domin a cikinku, a fagen yaƙin naku, samma'una lahum, akwai jasus, wato NCAD na wannan kafirai da ba su je yaƙi ba. ‘Yan uwa musulmi, wallahu Allah alimun, masani ne bizzalimina, da halin azzalumai irin waɗannan. Duk inda suka biyo shi kuma Allah yana biye da su. Sai ya ce
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله.
Na'am.
وظهر أمر الله وهم كارهون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, laqad tagawul fitnata min qabl. Ai in ka tuna, hakika sun nema muku fitina min qablu, kafin zuwan wannan yaƙi da aka ce ba za su, suka ce ba za su je ba. A wancan yaƙin da kuka je, wa qallabu lakal umura, sun juya maka al'amari, sun canza maka al'amari. Ga abin da aka yi, aka daidaita sojojin annabi, da suka je suka watsa sojojin annabi, suka yaudare su da maganganu irin wannan. Amma a hakan hatta ja alhaqu, har gaskiya ta zo, taimako ya zo, Allah ya turo mala'iku aka yaƙin. Wa zahara amrullahi, ai wa zahara dinullahi, addinin musulunci ya samu rinjaye akan addinin arna a ranar. Wahum karihuna, su waɗannan mutanen munafukai ba sa so, hankalinsu ya tashi da wannan nasara da aka samu. Sai ya ce
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني.
Ya ce
ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Wa minhum, daga cikin su almunafiquna kenan fa, man yaqulu, akwai mai cewa idalli, annabi na zo ka mini izini in zauna a gida. Kaji abin da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sa mizani. Kaji abin da suka yi wa manzon Allah sallallahu ka mini izini, kar ka bar ka bani izini kar in je yaƙin nan ya Rasulullah, wala taftinni, kar ka tilasta ni in je yaki. Ya kawo larurai na ƙarya, ka ɗabi'an munafukai. Allah ya ce annabi Muhammadu ƙarya suke yi, masu wannan ɗabi'a ka ce musu ala, ku saurara, fil fitinati, cikin fitina saƙaɗu suka faɗa, domin sun faɗa fitina. Duk wanda manzon Allah ya fita yaƙi ya ƙi fita, yana da lafiyansa kuma yana da hali ya ƙi fita, wannan ya faɗa cikin fitina, domin Allah ba zai bar shi ba. Wa inna jahannama, domin in ka ce ka yi imani na gaskiya, to annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Duk wanda ya ce ya imani, ya yadda ran annabi ya fi nasa. Ta ina za a gane? An je yaƙin ne kaga mashi an turo annabi, gadangadan zai harbi annabi, maza in ka gani ka shiga tsakaninsa da annabi.
Mashin ya sauka akan wa? Ya sauka akan ka. Annabi ya tsira. Aljanna kai. Shine annabi aula bil mu'minin min duk mu'mini ya yarda ran annabi ya tsira nasa ya mutu. Don haka Allah ya bartaba annabi sallallahu alaihi wasallam. To don haka wa inna jahannama, lalle wutar jahannama la muhitatun bil kafirina, wacce ta kewaye irin waɗannan kafirai ne, babu yanda za a yi su fita cikin wutan jahannama. Ahata bihim suradiqa, katangunta duk sun kewaye waɗannan munafukai, ranar kiyama ba za su mutu a cikin wannan wutan ba. Sai ya ce,
إن تصبك حسنة تسؤهم.
Ya ce mana,
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل.
Ya ce,
قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Allah ya ce, ya Rasulallahi da kai da sahabbanka, ku lura da wannan munafukai. In tusibuka hasanatun, idan kyakkyawan abu ya same ka, aka tafi yaƙi, aka ci nasara, aka samo ganima, aka samo bayi, kama wa a yawma badari, kamar yadda ya auku a ranar yaƙin Badar, to tasu'uhum, yana tayar musu da hankali. Yana tayar musu da hankali lokacin da kuka dawo kuna rabon ganima, suka zo wajenku suna ce ka allam takun bainakum wa bainahum mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Ina ma da naje wannan yaki ni ma da na samu babban rabo, yanzu gashi za a riba ganima banda haka munafukan suka zo suna faɗa annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan falala in ta same ku na cin nasarar yaki, tasu'uhum, sai ya ɓata musu rai. Wa in tusibka musibatun, idan musifa ta same ka, karyewan yaƙi, kamar yadda ya faru yawma Uhudin, kar ka tambaye ni aya. Malamai sun ce a wannan yaƙin Uhudu ne, domin an ce har an raunata annabi maran nan, amma kar ka tambaye ni aya dai. Eh, an ce an raunata har an buwaro annabi fiƙa, an buga masa haƙori, haƙorinsa ya fita. Dan uwa musulmi, an masa rotse, jini yana fita. An ce Nana Fatima ta zo tana kona taburma, tana manna masa toka a wuri. Kar ka yadda ka tambaye ni aya. Yawwa, bayani kawai a shiga da malamin ɗan uwa musulmi. To irin wannan dai yaƙin da duk annabi Muhammadu bai ci nasara ba, an kashe mutanensa, an ɗaure na ɗaurewa, an rusa su a yaƙi. Ya farahu ko?
يقولوا قد أخذنا.
Eh eh?
يقولوا
Ya kuluna, sai su ce, qad akhadhana amrana min qabl, mu Allah ya taimake mu. Tun da wuri ma mun yanke shawara ba za mu bi su ba. Gashi sun je an kakkashe su, malam kalimu na buki. Kaji fa, min qablu, kafin mu je wannan, wa yatawallahu akan musifan da ya same ku nan ya Rasulullahi, wa'annan munafiqu juya hal ɗinsu wa hum farihuna. Suna alfahari, suna farin ciki, suna murna ai an kashe su. Halin ɗinsu kenan ya uwa musulmi. Sai Allah ya ce,
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Ya ce mana,
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Haba, mumini ai baya tabewa duniya da lahira. Allah ya ce, kul annabi ka maida musu matani, ka ce musu da abin da ya same mu na farin ciki, ku kuka yi baƙin ciki, da abin da ya same mu na baƙin ciki, ku kuka yi farin ciki, muna tabbatar muku mu lan yusibana, babu wani abu da zai taɓa samun mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta zai same mu. Huwa maulana, dama shine mai kare mu, kuma wa alallahi, bisa ga Allah kadai ake so dan uwa musulmi, umurni ne na gaban fal yatawakkalul mu'minuna, dukkan mu'mine su ci gaba da dogaro bisa ga Allah. Wanda ya dogara ga Allah kuwa Allah ya isan masa. Yace masa,
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين.
Yace,
ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا.
Yace mana,
فتربصوا إنا معكم متربصون.
Malam Musa, kana buƙatar cin kan rago. Wanda yake da halin mutu ya bashi kuɗin kan rago, kun su kuɗin kan rago ne, ka je ka sayi citta, Da masoro da kanumfari, su masu haɗa yaji sun sani. Haɗa wannan yaji a duk gurguza maka kan nan, ka ba ƴan iyalai kaɗan. Yawwa, in ka zo ka nemi ɗan wani gari baƙi na kanumfari, ka ce wannan magani ne, sai ka barbaɗa suna gani. Haka ake yi a yi, sai su cinye maka. In ka dogorgo za ka shiga sai ka ƙoshi. Za ka ji muryar nan ta warware kuma za ta fita in Allah ya yarda. Allah ya sa a masa haka. Da ya kware da gaske, eh, muryar ta shaƙe na tafiya malam. Eh, sai ka ɗan barbaɗa maganin ka ce ai magani ne. Allah Ubangiji ya ƙara buɗe. Allah ya ce menene? Kul annabi Muhammadu ka gaya wa'annan munafukai. Ba dai in alheri ya same mu yana ɓata muku rai ba, sannan in yaƙin mu ya karye kuna farin ciki da shi ba, to mu hal tarabbasuna bina, hal manfiya ce, istifhami manfi. Ba abin da kuke jira mana a irin wannan illa ihdal husnayaini, sai dai ɗayan kyawawa guda biyu. Ba kuna jira a kashe mu ba ku murna, to aljanna muka yi. Idan kuma bukatan ku bata biya ba muka ci nasara, to ganima za mu ɗebi. Wannan shine ihdal husnayaini. Duk inda kuka jira mana dai kyawawan abubuwa guda ɗaya, kyawawan abubuwa guda biyu kuke jira mana. Wa nahnu mu kuma natarabbasu bikum, muna jira muku an yusibakum Allahu bi azabin, Allah zai kama ku da azaba, shine yusiba ɗin nan. Zai muku azaban nan min indihi, daga wurinsa, ya dora muku bala'i, au bi aidina au bi suyufina, ko ku da takuban mu, Allah ya ba mu galaba akan ku, mu je mu sassare ku tare da Allah. Fatarabbasu, ku je ku jira wannan hali, inna mu ma annabi da mu da mutanen mu ma'akun tare da ku mutarabbisuna, muna jira muku bala'in da zai same ku. Sai ya ce,
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
ya ce, Kul ka faɗa musu annabi Muhammadu, irin waɗannan fa sun yi kwandin. Ka ce an fi ku ɗau'an, ku biyar ciyar da dukiyanku ɗau'an a bisa kuna so, au karhan, ko kuma ku ciyar dole don kar a zarge ku a ce ba ku ciyar ba, sannan a je yaƙi a ce ku munafukai ne, a haɗa ku da kafirai. Ko a ɗayan biyun nan kuka ciyar, lan yutaqabbala minkum, ba za a karɓa muku ciyarwan ba. Jama'a kun ji wani jinsi wanda zai cire kuɗinsa ya ba da, Allah ya ce bai karɓe su ba. Ashe ɗan uwa musulmi ba ƙaramin gata Allah ya mana ba. Ka cire abu ma ka bayar na sadaka Allah ya karɓa, kai ƙaramin gata ne. Kuma ka je ran kiyama baka aljanna a kansa. Ka ji wani jinsin da ko yayi Allah ya ce faiso. Ai magana ta ƙare. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, innakum domin ku kuntum kun kasance qauman mutane ne fasiqina, munafiqina, kharijina an ta'atillah. Duk masu wannan ɗabi'a Allah ce bai karɓan sadakar su. So ma ko su yi ko kasu yi ɗaya a wajen Allah. Sai ya ce,
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله.
Sai ya ce mana,
إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Na. To Allah baya yin abu sai ya faɗi dalili. Yace wa ma mana'ahum, babu abin da ya hana su waɗannan mutane an tuqbala minkum nafaqatuhum, a karɓa musu sadakokinsu, illa annahum kafaru billahi, sai sun dun kafurta da Allah ne. Sun don wanda ba kafiri ga Allah ba zai munafici a cikin addini ba. Wa bi rasulihi, sun kafirce wa manzon Allah, duk abin da Allah ya faɗa na tsarin nan ba su yarda da shi a zuciyarsu ba. Abinda manzon Allah zai ga abu ya kwaɗaitar da su ɗin nan ba su yarda da shi a zuciyarsu, sun ɗauka ƙarya ne. Kai bayan nan ma ba a wajen yaƙin suka tsaya ba, ka lura, wala ya atuna salata, idan an kira sallah ba sa zuwa wajen sallah, illa wa hum kusala, sai face suna kasala. Ashe ɗabi'a ce ta munafukai a kira sallah kai ta harkanka ko oho. Sai sallah ta yi nisa kai babababawa ka je ka bi. To me kake yi? Allah ya ce duk wanda ya ji kiran sallah, wadarul bai'a, duk harkan da yake yi ya batta.
Kasuwa ne, mi kake? Allah ce duk dai wanda ya ji kiran sallah, wadarul bai'a, ya bar harkarsa. Ba wai saye da sayarwa wannan, a'a, ko ofis ne, ko noma ne, ko kama kifi ne, ko kasuwanci, duk abin da kake shi ake kiransa albai'a, duk abin da zaka iya jawo maka amfani, to ka bar shi. In ne ka ji kiran sallah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda kaga ya ji kiran sallah ya ce bai gama harkansa ba, wannan ajiye shi. Ya ɗauka a duniya akwai abin da ya fi masa wannan sallah, kuma babu. Allah ce duk mai wannan hali ya daina. Wala yunfiquna, kuma ba sa ciyar da dukiyansu illa wa hum karihuna, sai a dole, don kar a zarge su. To wannan duk ibadan su baya musu amfani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace musu:
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Yace:
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا، ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Allah ya ce irin waɗannan mutane da suka yi kwandem, ya Rasulallahi, fala tu'jibuka amwaluhum, ay naba an mudafi ilayhi, ay fala tu'jibka kasratu amwalihim, kada yawan dukiyansu ya baka sha'awa, Annabi Muhammadu, ai wala kasratu auladihim, kada yawan ƴaƴansu ya baka sha'awa, Annabi Muhammadu. Innama kadai yasa abin da aka ba su dukiya da ƴaƴan nan, yuridullahu, Allah yana so ne, liyu'adhibahum biha, ya azabtar da su da ita, fil hayatid dunya, tun a nan rayuwar duniya, kuma su kare a haka, wa tazhaqa anfusuhum wa takhraja anfusuhum, rayukansu ya fice wajen mutuwansu, wa hum kafiruna, alhali suna kafirai. Wawu wawul hali kun damirun munfasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli raf'i wato mubtada'un, mimu mimul jam'i, kafiruna khabarul mubtada'i marfu'un wato bi subutin nuni.
Ka gama lafiya.
Ko marfu'un bil wawi ne kai, li'annahu jam'un muzakkarun salimun wan nunu zidat iwadan an at-tanwin alladhi fil ismi al-mufrad, ay wa tazhaqa anfusuhum, rayukan su zai fita, wa hum alhali kafiruna, suna kafirai, sai wutar jahannama. Lokaci ya to sai mu dakata, yan uwa. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran yan uwa musulmi. Allah, muna roƙonka da rahamanka da tausayinka, Allah ka zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka zauna da ƙasashen maƙotan mu lafiya. Allah ka saukar da walwala da wadata a cikin wannan ƙasashe namu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ka gama lafiya.
آمين. بارك القرآن. آمين. مال عثمان.